الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سواء منكم.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا uku ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 20 ga watan biyu, Fabrairu kenan, shekara ta 2026 miladiya. Muna ci gaba da karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ar-Ra'd. Mala ya karanto mana aya ta 10 jiya, mun tsaya aya ta 9, faɗin Allah ta'ala: alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al, al-kabir al-muta'al. Ayar da aka karanta jiya tana bayani game da yalwa na ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, kasancewa ba abin da yake buya gare shi subhanahu wa ta'ala. Shine alimul ghaibi wash shahada, masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Al-kabirul muta'al, Allah mai girma maɗaukaki. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa iliminsa mai yalwa ne, ya game komai da komai da ilimi da sani, sannan sai ya bayyana cewa duk abin da bayi suke aikatawa baya fita daga cikin iliminsa, ko a ɓoye ko a ɓoye ko a bayyane. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: sawa'un minkum man asarra alqawla. Sawa'un, Allah ta'ala ce duk ɗaya ne, minkum, cikin ku, man asarra alqawla, wanda ya ɓoye magana, ma'ana ya ɓoye ta a cikin zuciyarsa bai bayyana ba, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana magana ya fito da ita fili, duk ɗaya ne a wajen Allah wajen sanin abin da suke kullawa, ko dai abin da ya kulla a zuciyarsa ko abin da ya faɗa akan harshensa. Ibn Abbas, Allah ya masa rahama, ya ce sawa'un ma admaratuhu alqulub wa ma azharathu alsina, duk ɗaya ne a wajen Allah abin da zukata suka ɓoye, ma'ana suka zantar da zuciya a ɓoye, ko abin da harshe ya bayyana, ba abin da yake ɓuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da bayi suke ainihin furtawa ko abin da suke faɗa a cikin zuciyarsu. Kamar faɗin Allah ta'ala: wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ka bayyana zance ko ka ɓoye, to Allah ta'ala shine masanin abin da yake sirri na ɓoye da abin da yake na fili, duk baya ɓuya gare shi. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linuna, Allah ta'ala yana sane da abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Kenan bawa ba abin da zai aikata face Allah ta'ala yana sane da wannan abin da yake aikatawa ko abin da yake faɗa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da wannan matar ta zo wajenta, ita ce wacce ta kawo koke dangane da mijinta lokacin da ya bayyana cewa ya yi mata zihari. Ma'ana bayan sun daɗe, sun yi shekaru suna zaune, sai kuma wata rana ice da ita, ma'ana ya kwatanta ta da mahaifiyarsa, ya yi mata zihari. Sai Nana Aisha take cewa: subhanallazi wasi'a sam'uhul aswat, tsarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya game dukkan wani sauti. Tace wallahi na rantse da Allah, laqad ja'at almujadila, wannan da ta zo tana jayayya tana kukawa, ta zo tashtaki zawjaha ila rasulillah, tana kawo koken mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace wa ana fi jambil bait, ina gefen ɗakin da ta shigo take bayani take magana, amma sai take magana ƙasa ƙasa. Tace ina ɗakin amma ban ji me take cewa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Tace wa innahu la yakhfa alayya ba'du kalamiha, tana sirrantawa, mana tana faɗan magana cikin sirri. Tace wani zancen da take faɗa ba na gane me take cewa, saboda ƙasa ƙasa take gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da mijinta ya aikata. Amma tana faɗa, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya: qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Hakika Allah ya ji zancen wannan da take jayayya da kai, tana kawo kokenta zuwa ga Allah game da abin da ya gudana tsakaninta da mijinta. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin me kuke ainihin zance, kuke tattaunawa. Inna Allaha sami'un basir. Hakika Allah ta'ala mai ji ne game da abin da bayi suke faɗa, kuma mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Shine take cewa tsarki ya tabbata ga Allah da ya ji abin da wannan matar ta faɗa. Tana sirrantawa, ta ce ina wajen amma ban ji ba, amma Allah ya ji. To ai dama ba abin da yake buya ga Allah. Shine dai wannan sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, duk ɗaya ne wanda yi sirri ko ya zance a zuciyarsa ko ya bayyana, ba abin da yake buya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan ba za a fake ba a ce za a yi wani abin da Allah bai sani ba. Iliminsa ya game dukkan abin da bayi suke aikatawa na magana ko na aiki. Wa man huwa mustakhfin, haka nan mutumin da ya ɓoye billaili cikin dare, ma'ana ya ɓoye cikin dare yana aikata wani aikin. Malamai suka ce mustakhfin billaili ma'ana cikin duhun dare. A cikin duhun dare ma watakila ya fake a cikin ɗaki, watakila a cikin wani mayafi, duk yana ɓoyewa, tamaninsa Allah ta'ala ba zai san abin da yake aikatawa ba. Sai Allah ya ce wa man huwa mustakhfin bil layli, haka nan wanda ya ɓoye cikin duhun dare, ai mustatirun bi zulmatil layl, ya fake da duhuwa ta dare, watakila ma ya ƙara wani abin, duk Allah yana sane da shi. Wa saribun bin nahar, da wanda yake kai kawo a cikin yini, a cikin wato hasken yini, shi ma ba zai buya ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ibn Abbas, Allah ya masa rahama, yace Allah ya ƙara masa yadda, yace huwa sahibu ribatin, shine wanda yake aikata wani aiki na riba, ma'ana na wato sabo wanda baya so mutane su gani, sai ya fake cikin dare, mustakhfin bil layl, ya ɓoye cikin dare yana jin a ransa cewa ai ba wanda yake ganin sa. Wa idha kharaja bin nahari, in ya fito da rana, aran nasa annahu bari'un min al-ithm, sai ya nuna mutane shi mutumin kirki ne. Cikin dare kuma ya ɓoya ya abin da ba daidai ba, yana tsammanin mutane ba su gani ba. To Allah fa a ya gani, Allah ya gani. Shine sahibu riba, wanda yake ƙoƙarin ya ɓoye al'amarinsa a fili da yini da rana sai ya nuna shi na ƙwarai ne, cikin dare sai ya ɓoye cikin duhu, tsammaninsa ai mutane ba sa gani. Ya manta cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin sa, duk abin da ya aikata mutane ai ba za su yi masa hukunci ba, iya nasu su faɗi magana ne, amma hakikanin wanda yake hukunci yake sakayya shine Allah. Wato ya manta da Allah kenan, ya nuna mutane cewa shi na gari ne, in ya ɓuya kuma ya aikata abin da yake ba na ƙwarai ba. Ibnu Abbas yace shine wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahari, wanda zai ɓuya cikin dare ya aikata abin da yake na ba daidai ba, sannan da rana ya fito kuma ya nuna shi ainihin na ƙwarai ne. To wannan duk abin da mutum ya aikata Allah yana sane, ba abin da yake ɓuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai Allah ta'ala ya bayyana wato cikin ƙudurarsa da kuma wato ikon da yake gudanar da al'amuran bayinsa, ya sanya ga kowane bawa mala'iku da suke ainihin kai kawo wajen kulawa da wannan bawan. Kowane bawa cikin bayin Allah, Allah ya sanya masa mala'iku, su ne mu'aqibat, masu kai kawo, suna canji, wannan itafi wannan idawo. Aikinsu shine kulawa da bayin Allah. Kowane bawa cikin bayin Allah, Allah ya sanya masa wannan masu tsaro ko masu ainihin lura da al'amarinsa. Shine aya ta gaba, Allah ya ce lahu mu'aqibat.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Wannan aya ta 11 wannan sura mai albarka tana ɗauke da al'amura guda uku. Abu na farko shine bayanin ƙudura Allah tabaraka wa ta'ala da kuma ikonsa akan bayi, ta cewa ya sanya musu mu'aqibatun, su ne mala'iku waɗanda suke ainihin wato canjin aiki, waɗannan su tafi waɗannan su dawo, suna kai komo a tsakanin bayi. Shi wannan da yake aikata aikin da yake jin cewa Allah bai gani ba, ya ɓoye cikin duhun dare ya aikata, ya fito da rana ya nuna wa mutane abin da yake na ƙwarai, ya manta da cewa Allah ya wakilta mala'iku akan wannan bawa. Ai likullin mimman asarra aw jahara wal mustakhfi was sarib Da wanda yake ɓoye magana, da wanda yake bayyanawa, da wanda ya fito ya ɓoye cikin dare, da wanda ya fito fili, dukkanin waɗannan bayi Allah ya sanya musu mu'aqibatun, mala'iku masu ainihin kai kawo, waɗanda suke canji, ya ta'aqabuna alaihi, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, suna kulawa da wannan bawa. Yahfazunahu min bayni yadayhi wa min khalfihi, gaba gare shi da kuma baya gare shi, ta ko ina mala'iku suna kulawa da wannan bawan. Kuma mala'iku ne waɗanda suke suna canjin aiki, ya ta'aqabuna, waɗannan su tafi da safiya, wasu su karɓe su aiki, wasu da marece su canja, wasu su karɓe su, haka suke kai kawo, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahar, suna canji, suna kai kawo a cikin ku mala'iku, wato bil-laili cikin dare, wa mala'ikatun bin-nahar, da wasu mala'iku a cikin yini. Sai ya ce wa yajtami'una fi salati subhi wa salati al-asr, lokacin da suke haɗuwa, ma'ana su yi canji, shine a lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar. Waɗannan su zo da asuba, sai waɗannan 'yan la'asar su tafi, sannan sai waɗannan su taho bayan la'asar, 'yan asuba su tafi. Haka suke kai kawo, suke wato tafiya tsakanin bayi, suna kai kawo tsakanin bayi. Menene abin da suke aikatawa? Shine kulawa da al'amarin bawa. Yahfazunahu min amrillahi, suna kare bawa daga da umarnin Ubangiji, yani min amrillahi ay bi amrillahi, suna kare shi da umarnin Allah. Allah ne yake ba su wannan aiki, da umarninsa suke wannan kai kawo. Kuma waɗannan mala'iku iri biyu ne. Akwai waɗanda suke suna kula ne da bawa, su tsare shi ga dukkan abin ƙi. Sannan kuma akwai waɗanda suke suna rubuta ayyukan bawa, su kuma duk abin da bawa ya aikata suna aikata, suna rubutawa. Saboda haka waɗannan mala'iku suna tare da bawa, ba abin da bawa zai aikata face akan idansu, face akan idansu, domin su ne masu kula da bawa, su ne masu rubuta abin da bawa ya aikata. Wannan shine gaba ta farko ta wannan aya, bayanin cewa Allah ya sanya wasu mala'iku da suke kulawa da bayinsa. Wannan kuma yana daga cikin rahmar Allah da kuma ikonsa akan bayi. Abu na biyu, sai Allah ya bayyana cewa wato kamar gargaɗi ne ga bayi, cewa duk abin da kuke aikatawa sakamakonsa za ku gani a cikin rayuwarku ta duniya, kamar kuma yadda za ku ga sakamakonsa a lahirarku. Shine faɗin Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah, haqiqa Allah, la yughayyiru ma biqaumin, baya canja halin da bayi suka kasance a ciki, abin da mutane suke aikatawa. Sai malai ya ce min al'afiyati wal amni wan na'mati war rizqi, na lafiya, zaman lafiya da aminci da arziki da ni'imomi da Allah yake wa bayi, baya canja su, baya gusar da su ya ɗauke, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai idan bayin sun canja halayensu, wato na yin da'a ga Allah, ai hatta yatruku ma yalzamuhum min ash-shukri, sai idan sun yi butulci ga Allah, suka ƙi biyayya, suka yi tawaye, to sai Allah ya canja musu daga ni'ima zuwa nikma, ma'ana daga yalwa zuwa ya ɗauke arzikinsa ya bar su cikin hali na kunci da kuma talauci da wahala. Wannan yana nuna cewa kamar gargaɗi Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga waɗancan mutane waɗanda suke cikin ni'ima amma suke wa Allah tawaye, cewa Allah zai kama su da laifinsu ta yadda zai ɗauke wannan ni'ima ɗin, ya musanya musu gurbinta da uquba da talauci da wahala da rashin aminci da makamantan wannan. Malamai suka ce wannan gargaɗi ne kamar yadda na faɗa ga waɗanda suke saba wa Allah. Shi yasa Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Ma'ana Allah ya ce ƙyale ni da wannan bawan da na yi masa ni'ima, waɗannan ni'imomi da Allah ya ambata, amma duk da haka bai yi godiya ba, bai yi godiya ba, sai ya saba wa Allah, cewa Allah yana ganin abin da yake aikatawa. Haka na a ɗaya ayar ya ce zarni wal mukaththibina ulin na'mati wa mahilhum qalila, ka ƙyale ni da ma'abota ni'ima, ina yi musu jinkiri ne kaɗan, ma'ana zan kama su da laifinsu ta ɗauke ni'imar in ƙyale su a cikin hukuma. Kaga wannan gargaɗi ne ga dukkan mutane cewa idan Allah ya ni'ima ga bayi, abin da yake wajibi shine sai wa Allah godiya akan wannan ni'ima don godiyar shine yi wa Allah da'a, yi masa biyayya cikin abin da ya umarni da nesantar abin da Allah ya hani. Wannan shine godiyar ni'imar Allah. Idan mutane suka yi godiya, sai Allah ya tabbatar musu da ni'imar. Idan kuma Suka ƙi godiya, sai Allah ya ɗauke ni'imarsa. To wannan ka'ida ce kenan, sunna ta Ubangiji da yake sanar da bayinsa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuma ayoyi da dama sun bayyana haka din. Kamar labarin mutanen Saba'a da Allah ya bayar. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal, da Allah ya bayyana ni'imar da yayi sai ya ce me? Fa'aradu fa arsalna alaihim sayral arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawati ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Sai ya ce mai dalika jazainahum bi baghi, abin da suka aikata suka ga sakamako. Domin a can baya ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Kaga ni'ima ce ta Allah da ya yi musu gari nan wanda yake cike da ni'ima. Me Allah yake buƙata a wajen su shine su yi godiya. Godiyar shine yi wa Allah biyayya subhanahu wataala cikin ni'imar da ya yi musu. To amma da ba su yi ba, suka kafirce wa Allah, suka yi butulci, sai ya musanya musu wannan ni'ima da kuma abin da yake na uquba, shine ɗauke ni'imar. Don babu uqubar da tafi fiye da a yi maka ni'ima a ɗauke ta. Uquba ce mai tsanani ga wanda ya sani. Inda mutum misali ba yi da komai, dama ya zauna, sai ya ga bai damu ba. Kamar misali a ce ba da arziki, ba da abin duniya, lafiya lau zai zauna, duk wahalar duniya ba zai san akwai ta ba, domin dama ya san ita ce ya sani. Ko kuma bai taɓa mulki ba, ba zai ji komai ba. Kamar duk ranar da Allah ya yi wa mutum ni'ima, ya masa arzikin duniya na yalwa ta misali dukiya ko kuma na mulki, to wannan yana daga cikin ni'imomi da Allah yake wa bayi. Idan ya karɓe wannan ni'ima, to ko shakka babu, in ka tambayi wanda yake da wannan ni'ima zai gaya maka lalle ukuba ce, saboda zai gaba ɗaya komai canja masa zai yi. Ba shi ba, hatta mutane tuya masa baya za su canja masa za su. Kuma wani abu ne mushahadun, gashi nan muna gani. Duk wanda Allah ya masa yalwa, ranar da aka ce babu wannan shikenan, shi kanshi tsanar kanshi yake, saboda babu inda zai sa kai. Bare kuma dama mutane suna bin ka ne gwargwadon irin yadda kake. In ba a samun wani abu a wajen ka, ba ruwan kowa da kai. Haka ɗabi'ar mutane take. To wannan tana daga cikin uquba mafi tsanani, a ce mutum yana cikin ni'ima Allah ya ɗauke ta. To ko shakka babu uquba ce wadda mai tsananin bugun bawa, bawa zai shiga hali na kakanika. Shi yasa an bayi da imani ma sai ga ya ce ma zai rataye kan, saboda rayuwa gaba ɗaya zai ji ta baya santa. Da duk abin da ya ga dama yana da abin da zai yi na ni'ima ya abin nan, to in aka ɗauke ya zama babu wannan, to ba ƙaramar musiba ce. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa bayi wannan ƙa'ida da ko kuma sunna da ya sunnanta cewa muddin bayi suka yi masa da'a da biyayya, to ya musu alkawari na cewa in sun yi godiya zai ƙara musu daga cikin ni'imarsa, amma idan suka yi butulci kuma zai ɗauke ni'imarsa. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah. Kaga da suka butulce bayan ga ni'ima Allah ya musu, sai ce fa adhaqaha Allahu libasal khawfi wal ju'i bima kanu yasnauna. Allah ya musanya musu wancan amincin da tsoro, ni'imar da kuma da babu, da kunci da talauci. Shi yasa Allah ke gaya mutanen Makka ai yake goranta musu, li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Sai ce mai falyabudu rabb hadha albayt alladhi, ku bauta ubangijin wannan daki na Ka'aba. Wane ne shi? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum, wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya azurta su da abinci, kuma ya amintar da su. Me za su yi su yi wa Allah godiya kan wannan ni'ima? Shine su bauta masa. Ga ƙarar ya bayyana musu. To shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ka'ida ce da Allah ta'ala ya buga misali a cikin Qur'ani gurabe da dama akan ta. Kana son zaman lafiya, kai wa Allah da'a. In ka saba Allah, sai Allah ya ɗauke ni'imarsa. In ya ɗauke ni'imarsa kuma shikenan, bawa babu inda zai je. Sannan sai kuma ka'ida ta uku shine bayanin kudura ta Ubangiji akan bayinsa, cewa wanda ya saba wa Allah, idan Allah ya saukar da uƙubarsa, ba fa zai iya ainihin wato gujewa kamun Allah ba, ba zai gujewa kamun Allah ba. Waɗancan da suke cewa a gaggauto musu, wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasana, suna cewa ina abin nan da ake cewa akwai hukuba a duniya, mu ganta, a gaggauto mu ganta mana. To sai Allah ya gaya musu cewa idan fa Allah ya saukar da azabarsa, babu wanda yake iya kare bayi daga wannan azabar. Yace wa idza arada Allahu biqaumin su'an, idan Allah ya nufi mutane da su'i, shine uquba, shine azaba, kamu da azaba, ai halakan wa azaban, halaka da azaba, Allah ya nufin su da wannan, fala maradda lahu, babu wanda zai juyar da wannan ukuba da kansu, babu wanda ya isa ya kawar da wannan azaba, ba za ta sauka a kansu ba sai ta sauka in dai Allah ya nufe su da wannan. Wato Allah mai iko ne, mai zartar da hukuncinsa ne. Wa ma lahum min dunihi min walin, kuma su waɗannan da Allah ya nufe su da hukuba ba su da wani majibinci wanda zai jibinci al'amarin su ya ba su kariya. Ai walin yali umurahum fayajlibu lahum an-naf'a wa yadfa'u anhum ad-durra, wanda zai kare su daga wannan azabar kuma ya kawo musu amfani, babu shi in Allah ya nufi mutane da hukuma. Kenan wannan aya tana ƙunshi da abubuwa guda uku muhimmai, wato sako ne ga bayi cewa duk abin da bawa yake aikatawa akwai mala'iku suna tare da shi. Kuma wataƙila wannan inda kana iya tuna wannan, da za ka ji kunyar Allah, ka ji kunyar waɗannan mala'iku, a ce za ka saba Allah kuma ga su suna kusa da kai. Min bayni yadayhi wa min khalfihi, gaba gare ka da baya gare ka, babu inda zaka buya ka ce zaka yi wani abin da Allah bai gani ba ko Allah bai sani ba. Ga ma mala'ikunsa suna tare da kai suna rubutawa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa ana rubuta, duk abin da ka aikata akan idansa kake aikatawa. To ai ya kamata a ce ka ji kunya. Idan ka yi tunanin cewa mutane ba sa ganin ka, to ina ga mala'ikun Allah, ina ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa. Kenan idan mutum yana da imani ya tuna waɗannan, to wannan sai ya zamo masa magarkuwa ga barin sabo, sai ya zama masa shamaki. In ya tuna sai ya ji kunya, ba inda zai buya ya fake ya aikata wani abin da Allah bai gani ba, kuma ya san cewa shi zai gamu da Allah. To sai ya ji kunya, sannan kuma ya ji tsoron gamuwarsa da Allah. Allah ya yi masa tambaya, dan me kai kaza a lokaci kaza? Sannan kuma Allah ta'ala ya bayyana sunnar cewa duk abin da mutum ya aikata shi zai gani. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Abin da ya faru a bayan ƙasa na fasadi, na barna, na wahala, na kunci, na ukuba, hannun mutane ne suka aikata, aikin su ne, sakamakon sa ake ganin wannan ukuba din. To saboda haka abin da yake wajibi ga mutum shine ya koma zuwa ga Allah, ya kyautata alaƙarsa da Allah dan ya ci gaba da kasancewa cikin ni'ima da kulawa ta Ubangiji subhanahu wataala, kuma ya sani cewa duk abin da ya aikata na laifi shi zai gani sakayyarsa. Kuma in Allah ya nufi bayi da uquba, ba su da wanda zai ba su kariya daga wannan uqubar. Bayan Allah ya tsoratar da bayi game da wannan, kuma ya ci gaba da bayani akan abin da yake gargaɗin bayi da shi. Daga cikin abin da ke gargaɗin bayi da shi shine wannan tsawa da bayi suke gani idan girgije ko kuma hadari ya haɗu in za a yi ruwa. Bayi suna kwaɗayin su samu ruwan sama domin ni'ima ce ta Allah, amma suna tsoron abin kuma da yake cikin wannan ruwan sama ɗin ko cikin wannan girgije na tsawa da kuma walƙiyar take kasancewa, saboda ita ma tana iya zamowa uquba. Sai Allah ta'ala ya bayyana daga cikin wato uqubar da yake saukowa ga bayi shine wannan tsawa da yake jefa ta akan wasu sannan ta halakar da su, duk da cewa kuma tana zuwa da abin da bayi suke wato fata da ƙaunar su samu ni'ima, shine ruwan sama. Kaga wannan yake nuna ikon Allah subhanahu wataala. Abu ɗaya ne yana ɗauke da kuma abubuwa guda biyu. Tsawa in ta zo ana sa rai saboda tana zuwa da hadari a samu ruwa, ni'ima ce. Tana iya juyewa kuma ta zamo azaba yayin da ya zamo sa'iƙa ce, ma'ana wuta ce a cikinta Allah zai saukar da ita a matsayin hukuba akan wasu, ko kuma sunnarsa haka take gudana. To wannan yana gargaɗin bayi ne, ma'ana wannan yana tsoratar da bayi ne da wato ikonsa da kuma ƙudurarsa. Shine faɗin Allah, huwa alladhi yurikumul barqa.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa alladhi yurikumul barqa. Allah ta'ala shine wanda yake nuna muku albarka, shine wannan walƙiya da take tahowa a cikin tsawa ko a cikin girgije. Wannan albarq, wato tsawar ko kuma walƙiyar take kasancewa a cikin wannan tsawa ɗin, tana kasancewa wato dangane da bayi khawfan, abin jin tsoro, ai khaifina min wuqu'is sawa'iqi, Tsoron cewa kada ta zo da wato uquba, domin takan iya zamowa uquba, ma'ana azabar da za ta saukar da wuta ta ƙona abin da ta sauka a kansa, ko kuma ta zamo tama'an, halin kasancewarta wato abin kwaɗayi da tsammanin samun ruwan sama, wanda shi kuma ni'ima ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin haka ne saboda gargaɗin waɗancan mutanen da suke ganin cewa wato suna cewa a sauka musu da uquba, domin Larabawa, kamar yadda malamai suke cewa, suna da tsoron ita wannan sa'iqa ɗin, tsawa, suna tsoronta. To shine Allah yake bayyana musu ikonsa a kanta, cewa tana iya zamowa uquba kamar yadda kuma tana iya ɗaukar ni'ima a cikinta. Wa yunshi'u sahaba, Allah ta'ala shi yake halittar as-sahab, shine giragizai waɗanda suke zuwa da ruwa, as-siqal, masu nauyi, wanda suke ɗauke da ruwan sama mai nauyi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, ar-ra'du wato ita wannan tsawa, yusabbihu, tana yin tasbihi, bihamdihi, da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal mala'ikatu, hakanan mala'ikun Allah su ma suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, min khifatihi, ay min khawfihi subhanahu wa ta'ala, saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Malaki ta wannan wato itiradi ne, an kawo wannan domin a bayyana wa waɗancan mutane cewa idan kuka kafirce wa Allah, kuka ƙi wato bautawa Allah da yi masa biyayya, to ga ai wannan tsawar da kuke gani tasbihi take wa Allah, tsarkake Allah subhanahu wata'ala take, ta ne wa Allah godiya. Sannan kuma mala'ikun Allah suna nan suna gode wa Allah, suna yi masa tasbihi, kuma suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, suna girmama Allah. Ko da su ba su yi ba, su wa'annan kafirai, to ai ga bayan Allah waɗanda suke bautawa Allah suna tsarkake, suna yi masa tasbihi. Shi kanshi wannan tsawar ai tasbihi take yi. Tsawar da kaji tasbihi ne wanda yake yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Tsawar da kaji tasbihi ita wannan tsawa take, tana wato tsarkake Ubangiji, tana yi masa godiya. Shi yasa malamai suka ce wannan ar-ra'd din sunan wani mala'ika ne wanda yake an wakilta shi ya kula da koro waɗannan giragizai da suke ba da ruwa. Sautin kuma da yake fitowa daga cikin wannan tsawa ɗin, sautin mala'ika ne wanda yake yana wa Allah tasbihi, yana tsarkake shi. Shine faɗin Allah: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana wa Allah tasbihi, sai dai ku ne ba kwa gane tasbihi. To wannan tsawar da kuke ji, wato mala'ika ne yake wa Allah tasbihi, yana tsarkake shi, kuma yana godiya ga Allah. Haka nan mala'ikun Allah, wal mala'ikatu, su ma suna yi wa Allah tasbihi, min khifatihi, suna jin tsoron Allah, ai min khawfihi, daga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ga bayin Allah waɗanda suke bautawa Allah kuma suna tsarkake shi. In waɗannan na duniya kafirai sun ƙi bautawa Allah, sun ƙi su yi tauhidi, to ai ga bayin da suke ainihin bautawa Allah, suna kaɗaita shi a cikin bauta, suna tsarkake shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wasu ayoyi ɗin. Allah ta'ala yake cewa wa in takfuru abin nan, in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. In kuka kafircewa Allah, to Allah mawadaci ne ga barinku. Haka nan Allah ya ce: wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laghaniyyun hamid. Kuma a cikin hadisi manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisi kursi, Allah ta'ala ya ce: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, sai ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'an. Ya bayina, da a ce tun daga farkon ku har zuwa ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku za su zamo wato bisa mafi fajircin zuciya na ɗaya daga cikin ku, wannan ba zai tauye komai daga cikin mulki na ba. Kenan ga bayin Allah suna yi wa Allah tasbihi, mala'ikunsa suna tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yursilu sawa'iqa, Allah yana aiko da tsawa, fa yusibu biha man yasha'u, sai ya saukar da ita akan wanda iso cikin bayinsa, ma'ana ya halakar da shi da wannan tsawa ta faɗa kan wanda ta so ta halakar da shi. Duk wannan ayoyi ne da ya kamata waɗannan mutane su gane ikon Allah da kuma ƙudurarsa da kuma kasancewa shine Ubangiji abin bauta shi kaɗai, ba wani ba. Amma sai ga su wahum yujadiluna fillah, alhali waɗannan mushrikai sai ga su suna yin jayayya dangane da sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna jayayya, suna Musa cewa Allah ne abin bauta shi kaɗai, suna jingina masa kishiyoyi. Wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal, alhali Allah ta'ala mai tsananin dabara ne akan waɗanda suka saba masa. Ma'ana suna ganin ya ƙyale su, to ai kyaliyar da ya yi musu ba gagara Allah suka yi ba, a'a, ya jinkirta musu ne. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ina yi musu jinkiri, amma kaidi na mai ƙarfi ne, in na so kama su To babu wanda zai iya kubucewa daga kamuna. Wa makaru makran wa makarun, sai ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Kaga waɗancan da suke cewa azabar ta zo din, suna tsammanin cewa ba za ta zo ba, suna makirci, Allah sai ya mayar musu da makircinsu. Shine Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, duba kaga yadda ƙarshen abin da suka aikata, tsammanin su azabar Allah ba za ta sauka a kansu ba. Duba kaga yadda muka yi da su, anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina, muka halakar da su da mutanen su baki ɗaya. Suna tsammanin wannan azabar ba za ta zo ba. Saboda haka shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa huwa shadidul mihal. Allah ta'ala mai tsananin dabara ce ga bayi wanda suke butulcewa su kafirce masa. In ya so kama su, to Allah ya nemi su jinkiri ne, amma idan azabarsa ta zo babu yadda za su kubuce daga kamun Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi, Allah yana jinkirtawa azzalimi hatta iza akhadahu, har lokacin da Allah zai kama wannan bawan, to lam yaflitu, ba zai kubuce ba, ba zai guje wa kamun Allah ba. To saboda haka wannan gargaɗi ne kenan ga waɗancan kafirai cewa su tuba su koma zuwa ga Allah, su bauta wa Allah shi kadai, wanda yake shine abin bauta na gaskiya. Shine faɗin Allah, lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga waɗancan da suke jayayya dangane da sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa fa shine abin bauta na gaskiya shi kadai, lahu da'watul haqq, ma'ana bauta ta gaskiya ta Allah ce shi kadai subhanahu wa ta'ala. Ay lahu subhanahu la li ghairihi addu'a al-haq bil ibadati wat tadarru' wal inaba, komawa zuwa gare shi, a bauta masa, a roƙe shi shi kadai, wannan shine abin da yake na gaskiya, shine Ubangiji na gaskiya wanda ake bautawa bisa cancanta. Walladhina yad'una min dunihi, waɗanda ake bautawa koma bayan Allah, ba su cancanci bauta ba. Dan me? La yastajibuna lahum bi shay'in, ba sa iya amsa kiran waɗanda suke kiransu bi shay'in, da wani abu, ba sa iya biya musu buƙata ko su amsa kiransu da wani abin da suke kiransu da shi. Illa ka basati kaffaihi, wato yadda lamarinsu yake da waɗanda suke bautawa masu bautar wani Allah, kamar mutum ne ka basati kaffaihi, wanda yake shimfiɗa tafin hannunsa ko tafukan hannayensa ilal ma'i, zuwa ga ruwa, liyablugha fahu, yana kiran ruwan wai izo i shiga bakinsa. Wa ma huwa bibalighi, kuma wannan ruwa ba zai ɗago ba ya iso zuwa bakinsa, saboda wannan ruwa ai baya jin kiran mai kiran da yake cewa kai taho ruwa ina jin kishi, ai ba zai saurare shi ba, baya ma jin shi aslan. To haka waɗancan gumaka suke, ko waɗanda ake bauta waɗanda yake kuma bayan Allah, ba sa jin kiran waɗanda suke kiransu. In ko za su ji, sai dai in wannan ruwan da aka ce taho, aka leƙa rijiya aka ce miƙa hannu, mai jin kishi sai ya miƙa hannu ya ce ruwan taho ina jin kishi, dan ya iso bakinsa. Lalle kuwa wa ma huwa bibalighi, ai ba zai kai ga bakinsa ba, li'annahu jamadul la yash'ur, ruwan ba zai iya motsawa ba, saboda ruwan baya iya wato fahimta ko iji me yake faɗa masa. To haka suke da dangane da abin da suke bauta ba Allah ba, in sun kiraye su ba sa jin kira. A wani waje Allah ya ce walau sami'u mastajabu lahu, ko da sun jin ma ba za su yi, don ba su da ikon su iya amsa musu din. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar alkiyama kuma za su kafircewa waɗanda suke shirka da su. Saboda haka in sun kiraye su ba za su ji kiran ba, ba sa jin abin da suke kiran su zuwa gare shi. Ka kenan ya zamo abin da suke aikatawa ba da wani amfani. Shi yasa Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal, ba wani abu kafirai suke kira ba dangane da abin da suke bauta na gumaka illa fi dhalal, face cikin lalacewa da kuma bata da kuma hasara, domin ba za su iya jin kiran ba bare su amsa musu, bare har su samu bukatunsu. To wanda ko ba zai amsa kira ba, ba zai biya bukatarka ba, to ai babu amfani, bai cancanci a bauta masa ba. Menene dalilin bauta? Shine wanda ya halicce ka kuma al'amarinka yake hannunsa, zaka bauta mishi domin shine zai iya baka ya hana ka, shi ke raya ka, in zai karɓi ranka shi ke karɓa, ba wani ba.
Kuma a gobe kiyama shi ke da wuta da aljanna, shi ke hisabi. To ashe ko shi zaka bauta wa shi kadai. Duk wanda ba shi da waɗancan bai cancanci abin bauta ba. In ma an kira su, to kira ne wanda yake batacce, domin ba za su samu biyan buƙata a cikin wannan kira ba. Shine faɗin Allah, wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Kiran da kafirai suke wa abin da suke bautawa ba wani abu ba ne face kira ne wanda yake bataccen kira, domin ba za su samu amsa ba daga wannan da suke kira. Kuma sai Allah ya ci gaba da bayanin cewa duk abin da ke bayan ƙasan nan da ma abin da ke cikin sama, Allah suke wa sujjada, suke wa wato biyayya tau'an wa karhan, bisa yardarsu da kuma kinsu. Shine faɗin Allah, walillahi yasjudu.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Yace walillahi, ga Allah ne shi kadai ba ga wani ba, yasjudu man fis samawati wal ard, dukkan wanda yake cikin samaniya da wanda yake bayan ƙasa suke sujjada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake cikin sama na halittun Allah da wanda ke bayan ƙasa suna sujjada ga Allah Tabaraka wa ta'ala taw'an wa karhan. Wato taw'an, halin kasancewarsu masu da'a da yarda da wato kasancewar Allah ta'ala shine abin bauta cikin zaɓinsu, wa karhan, da kuma a bisa tilas, ai halata kaunihim ta'ina, wato karihina, sun yi wa Allah biyayya cikin wato kunci, cikin ittirari, cikin dole. Malamai suka ce tau'an ɗin nan shine ko dai bisa zaɓinsu na cewa sun yadda su bauta wa Allah domin sun san Allah shine abin bautarsu. Karhan kuma shine ko da sun ƙi bautar Allah, amma dole ne za su kasance cikin mulkin Allah, su yi wa Allah biyayya cikin abin da Allah ya hukunta musu, ya kaddara musu. Ba su isa su fita daga mulkin Allah ba. Shin wanda yake ya ƙi bauta wa Allah zai ƙi jin yunwa ne ko kishi? Idan Allah ya hukunta masa wannan, yana cikin mulkin Allah, ba zai iya fita daga mulkin Allah ba. Ko kuma a'a, ɗau'an shine bisa da'a da yarda da kasancewar Allah shine abin bauta shi kadai, sun yarda da haka, shi yasa suke masa sujjada. Ko kuma a'a, a halin larurar da babu yadda suka iya, domin sun san akwai Allah kuma sun san shi kadai ya cancanta a bauta masa. Domin idan suka shiga hali na kunci da wahala da halaka, sai su koma su kira Allah din, kamar yadda Allah ya ba da labari. Kaga a wannan lokaci karhan kenan, halin kasancewarsu sun san ba waɗancan gumakan ba za su iya ceto su daga wannan abin halin da suke ciki ba. Shine Allah ya ce, wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka shiga kogi, ma'ana suka hau jirgin ruwa, sai kuma guguwar ruwa ta taso za ta halakar da su, sun san babu wanda zai iya ba su kariya daga wannan halakar sai Allah. Shine ya ce da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. A wannan lokaci sai su ƙyale duk abin da yake na shirkar su ne, sai su koma wa Allah Ubangiji na gaskiya shi kadai, suna kiran, suna cewa ya Allah, babu wanda zai iya ceton mu in ba kai ba. Sai Allah ya ce falamma najjahum ila albarri idahum yushrikuna. Amma kash, faminhum muqtasidun. Idan sun dawo kuma sun tsira daga wannan, da Allah suka kira, amma idan sun dawo sun hau tudu, tsammanin sun tsira ai kenan, sai kaga cikin su sun koma shirka. Faminhum muqtasid, sai su koma cikin halin da suke ciki a baya na hada Allah da wani. Sai ce wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Babu wanda yake jayayya da ayoyin Allah sai mutumin da ya kasance wato dukkan mai jayayya da wato tawaye ga Allah mai yawan butulci. Gashi fa lokacin da suka shiga cikin jirgin ruwan nan, suka ga kamar za su halaka, ga igiyar ruwa tana tambal-tambal da wannan jirgin, za su halaka, sai su koma suna kiran Allah shi kadai, suna kiran Allah shi kadai. Amma idan sun dawo kan tudu, sai su riƙa kiran wani Allah. Da fa sun san akwai Allah din, sun san kuma ikonsa cewa a wannan lokaci shi kadai ne zai iya ceton su, amma da suka dawo kan tudu sai suke wa Allah shirka. To kaga wannan jayayya ne da abin da su ma sun sani, sun san cewa akwai Allah, kuma Allah ta'ala shine wanda yake da iko, ba waɗancan da suke bauta kuma bayan Allah. To saboda haka Allah yake bayyana cewa suna yi wa Allah sujjada tau'an wa karhan, ko dai a bisa wato da'a da yarda, ko kuma bisa tilas in suka shiga hali na kunci da wahala da halaka, suka ga babu yadda za su yi, sai su kira Allah shi kaɗai. Wa zilaluhum, haka nan inuwar su ma ta ne wa Allah sujjada, ai wa yasjudu zilaluhum ko wa tasjudu zilaluhum, kuma inuwar su ma ta ne wa Allah sujjada.
Shine hukuncin da Allah ya hukunta na cewa idan rana ta fito ainihin ta karkata, dole inuwar bawa za ta yi mai, za ta sunkuya ta kwanta. To idan da yana da iko ya hana ta kwanciya mana, Allah take wa sujjada, Allah take wa sujjada. Inda yana da iko ya yadda yi wa Allah tawaye cewa yana ganin Allah bai isa da shi ba, to ya hana wannan inuwar ta sunkuya ta yi wa Allah sujjada. Shine Allah ya ce wa zilaluhum, kaga inuwar ta ne wa Allah sujjada a bisa tilas, domin tana ƙarƙashin mulkin Allah ne. Allah ne yake hukunta abin da babu yadda za ta kauce gaba da yi wa Allah sujjada. Bil ghuduwi wal asali, sane wa Allah sujjada wato safiya da marece. Sane wa Allah sujjada safiya da marece. Kaga wannan yana nuna wato ikon Allah ne subhanahu wataala da kuma kudararsa akan bayi, cewa duk da cewa sun yi tawaye wajen ƙin bautar Allah, wajen yin shirka da Allah, amma kuma gashi suna gudana al'amarin su ƙarƙashin mulkin Allah ne. Ba su isa su fita daga wannan mulkin ba, ba su isa su fita daga mulkin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shine suna sallama wa abin da Allah ya hukunta musu a matsayinsa na wanda ya halicce su kuma ya hukunta musu rayuwa a wannan duniya bisa sunnar da ya sunnanta, bisa ikonsa, domin suna gudana ne suna rayuwa ƙarƙashin mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su isa su fita daga cikin ikon Allah ba. Da ko sun yi wa kansu ƙiyamun laili, da sun dawo sun yi wa Allah da'a, shi ya fi musu, shi ya fi musu. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa a tambayi waɗancan mutanen waɗanda sun yadda da cewa in sun shiga kunci sun san akwai Allah suna kiran shi, a tambaye su wane ne mahaliccin sama da ƙasa, sun riki wani Allah. Na
رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana waɗancan mutane cewa na
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana waɗancan kafirai cewa dukkan abin da yake bayan duniya yanqadu li qudratihi, ma'ana yana sallamawa ga kudurar Allah da kuma ikonsa subhanahu wa ta'ala. To in haka ne a tambaye su, shin akwai wanda yake da iko bayan Allah Tabaraka wa ta'ala wajen halittar sama da ƙasa da kuma gudanar da al'amuran bayinsa? Allah ya ce a gaya musu kul man rabbus samawati wal ardi, ce da su wane ne ubangijin sammai da ƙasa, wa ya halicce su, wa yake gudanar da al'amuransu? Ko shakka babu su kansu za su ce Allah ne, su kansu za su ce Allah ne, domin sun san abin da suke bauta kuma bayan Allah bai yi wannan halittar ba, ba shi ya halicce su faɗa, ba za su faɗa. Saboda haka a gaya musu cewa Allah ne ya halicci sammai da ƙasa, Allah ɗin nan da ake kiransu zuwa ga bautarsa. Shi yasa Allah ya ce wa ma'aiki sa sallama ya gaya musu cewa Allah ne shi kaɗai ya halicci abin da yake cikin sama da ƙasa. Domin dama Allah ya gaya mana cewa ko da an tambayi wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Dama ai suna cewa Allah ne. To ashe sun san da Allah ɗin kuma suka bar Allah mahaliccin sama da ƙasa, suka riki wani abin da baya amfanar da kansa bare ya amfanar da su. To shine Allah ta'ala ya ce kul, a gaya musu, afattakhastum min dunihi awliya, yanzu kun riki wasu auliya a majibinta koma bayan Allah waɗanda kuke jin cewa su ne ababen bauta ba Allah ba, ma'ana aliha, waɗannan ababen bautar waɗanda kuka riƙe su abin bauta, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, waɗanda ba sa iya mallaka wa kansu amfani ko cuta, su kansu ba sa iya amfanar da kansu kuma ba sa iya tsare kansu ga barin cuta, kuka riƙe su abin bauta, alhali ba su suke halittar sama ba, ba su suka halicci sama da ƙasa ba, al'amuran bayi ba hannunsu yake ba, amma kuka riƙe su ababen bauta kuma bayan Allah, alhali kun san Allah shine mai halitta, shine mamallakin al'amuran bayinsa. Sai Allah ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, hal yastawi al'a'ma wal basir, shin makaho zai yi daidai da wanda yake gani?
Wanda yake makaho yana kan shirka ya kasa fahimtar wannan sako, ya kasa ganewa, zai yi daidai da wanda yake mai wato gani da hasken tauhidi, ya yi imani da Allah, ya yarda Allah ne mai halitta kuma shi ne abin bauta shi kaɗai, kuma ya riƙe shi abin bauta ɗin, bai haɗa shi da wani ba? Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko kuma da haske da duhu za su yi daidai? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, shin da haske da duhu za su yi daidai? Ma'ana haske na tauhidi, haske na imani, haske na shari'a zai yi daidai da duhu wanda yake na bata, na shirka? Za su yi ɗaya? Ba za su yi ɗaya ba. Ai bal la tastawi dhulumatu allati la tura fiha at-tariq, ba zai yi ɗaya ba duhun da ba a iya gane hanya a cikinsa, wan nur, da hasken da yake ana iya ganin haske, a ga hanya wacce take miƙaƙƙiya, mutum zai tafi ba tare da ya yi tuntuɓe ba. Ba za su zamo ɗaya ba. Waɗanda suke tafiya akan shirka suna tafiya ne a cikin duhu, a cikin duhu suke tafiya, ba sa iya ganin gabansu, domin za a wayi gari ranar alkiyama ya zama ba su da haske, domin wanda suke da tauhidi su ne masu haske a gobe kiyama. Yawma taral mu'minina wal mu'minatu yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Wanda yake da haske na tauhidi a duniya shine zai samu hasken da zai ga hanya a gobe kiyama. Amma mushriki wanda yake tafiya a cikin duhun shirka, to kamar yadda yake cikin duhu a duniya, hakan an tashi kiyama zai kasance a cikin duhu. Allah ta'ala ya ci gaba da jan hankalin waɗancan mutanen wanda suke kan shirka cewa am ja'alu lillahi shuraka, ko kuma sun sanya wa Allah waɗancan kishiyoyi ne, khalaqu ka khalqihi, dan sun yi halitta irin halitta Allah, shi yasa suka mai da su su ma ababen bauta. Fatashabaha al-khalqu alaihim, har ma wato halittun waɗancan da na Allah suka rikitar, suka kasa tantancewa wanne ne na Allah, wanne ne na ababen da suke bauta na gumaka waɗanda suka yi halitta. In fa sun yi halitta kenan, ko ya rikitar ne gare su cewa waɗancan abin bautar su ma suna da halittar su, har suka kasa bambance tsakanin halittun Allah da na waɗancan, shi yasa suka yi shirka da waɗannan suka jingina wa Allah. Ma'ana fashtaba alaihim makhluq Allah bi makhluq shuraka, har ma suka kasa bambancewa tsakanin cewa waɗannan su ne Allah ya halitta, waɗancan kuma su ne waɗanda gumakan suka halitta. Shin haka al'amarin yake? Sai Allah ya ce kul, a gaya musu, Allahu khaliqu kulli shay, Allah ne mai halittar dukkan komai. Waɗannan da ake bauta ba Allah ba su yi halitta ba, ba abin da suka halitta, sannan ba su mallaki komai ba a cikin al'amuran bayi. Kul, a gaya musu, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ne mai halittar dukkan komai. Duk abin da ka gani na halitta, ka gaya musu cewa Allah ne halitta shi kadai, babu wanda ya halitta in ba Allah ba. Wa huwa alwahidu, shine Allah makadaici wanda yake bashi da nabiyu, alqahar ay alghalib ala kulli shay'in siwa, mai rinjaye akan dukkan komai. Allah ta'ala shine mahalicin waɗannan halittu baki ɗaya shi kadai, dan haka shi ya wajaba a bauta masa, ba waɗanda suke ba su halitta ba, ba waɗanda suke ba su mallaki amfani ga kansu ba, ba su mallaki kare cuta ga kansu ba. Ta yaya za a bauta musu? Ya bauta musu, ko shakka babu hasara ne da kuma taɓewa, saboda ba za su iya amfanar da shi mai bautar tasu komai ba. Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin ainihin wato ikonsa da ƙudurarsa na abin da ya halitta a bayan ƙasa, ya ce anzala minas sama'i
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da buga misali. A baya ya faɗi misali game da cewa shin wanda yake mai gani zai yi daidai da wanda yake baya gani? Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Kaga wannan misali Allah yake bugawa game da haske na tauhidi da shari'a da kuma duhu na shirka da ainihin saban Allah. Sai ya ci gaba da buga misali, ainihin misali da wanda yake duk mai hankali yana iya ganewa. Yace anzala minas sama'i ma'an, Allah ne ya saukar da ruwa daga sama. Fasalat awdiyatun biqadariha, sai ruwa ya gudana a cikin kwari, a cikin wato koramu, gwargwadon girman korama yadda ruwa izuba a ciki, gwargwadon yadda yake gudana a cikinta. Fatamala sailu, sai ruwan da yake gudana sai ya ɗauki zabadan rabiyan, wato kumfa wadda take tayi tsiri a kansa. Wato yayin da yake gudana ruwan sai ya zamo ga kumfa a kansa, wato kumfar da take ta taho tare da wannan ruwan, ai muntafikhan aliyan, tayi sama tayi tsiri. Yace wa mimma yuqiduna, haka nan daga cikin abin da mutane suke sanyawa a cikin wuta, suke konawa alaihi finnari a cikin wuta, shine na daga ƙarafa nau'i daban-daban, ko na zinari ko azurfa ko wani nau'i na ƙarfe, suna sanyawa a wuta domin su yi mai ibtigha'a hilyatin aw mata'in, domin su fitar da asalin ƙarfen wanda za su yi kayan ado da shi, ko kuma mata' wani abin amfani. Shi ma dai wannan aka sanya shi a wuta, zabadun misluhu, zai ba da kumfa irin waccan kumfar da ta gudana akan wannan ruwan, za ga kumfa ya fito. Yace kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, kama haka Allah yake buga misali dangane da al-haqqa gaskiya, wal batil da kuma ainihin ƙarya da barna. Sai ya ce fa amma zabadu, amma wannan kumfar da take biyo kan wannan ruwa, ko kumfar da take fitowa in an sanya ƙarfe ana sanya shi a cikin wuta yake fitar da kumfa, ita wannan kumfar fa yadhhabu jufa'an, sai ta gushe, ainihin wato ta bace, ta zama babu ita, ta kau, ka neme ta ka rasa, domin ba ta da amfani, ta riga ta ɗashe, ta gushe. Shine fa yadhhabu jufa'an ay mudmahillan mutalashiyan, sai ta ainihin wato bace, ta zamo babu ita. Yace wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da yake mai amfani wanda yake amfanar da mutane na shi wannan ruwan da yake gudana mai kyan, ko kuma wannan karfan da yake mai amfanin, fayamkusu fil ard, sai ya tabbata a bayan ƙasa, shine yake saura. To kazalika, kama haka ne yadribu Allahu al-amsal, Allah yake buga misali, wato yadribu yubayyinu Allahu ta'ala amsal al-haq wal batil. Haka misalin gaskiya da ƙarya suke. Ita ƙarya kamar kumfar ce, gaskiyar kuma ita ce ainihin asalin abin da yake mai amfani da. Yace fa yaj'aluha fi ghayati al-wudu, ma'ana yana buga misali, misalin da yake a fili duk mai hankali yana iya gani ya gane, shine cewa ita gaskiya tabbata take a bayan ƙasa, ƙarya kuma gushewa take. Shine Bahaushe ya ce abin nan ƙarya fure take bata yaya. Wannan magana gaskiya ce. Duk inda ta kai ta kawo za a wayi gari an neme ta an rasa, domin dama kumfa ce wacce take za ta yi sama ta yi tsiri ka ganta kamar gaske, amma kafin ka ce me sai ka neme ta ka rasa, saboda ai ba ta da wani tasiri, ba abu ne wanda yake na gaske ba. Ƙarya ba ta da tushe, ba ta da ainihin ginshiki. Gaskiya ita ce wacce take mai tushe, wacce take tabbatacciya, amma ƙarya ba tabbatacciya ba ce. Allah ya buga misali don ya nuna cewa gaskiya ita ke tabbata, ita ke dawwama. Ƙarya duk da cewa zaka ganta ta yi kumfa, ta yi tsiri, ta yi cika ido, amma zaka neme ta ka rasa bayan lokaci kankane, domin dama ba ta tabbata. Haka Allah ya hukunta. Kuma wannan abu ne wanda yake tabbatacce sananne. Duk abin da aka gina akan ƙarya baya dawwama, baya tabbata, baya da amfani. Amma gaskiya ita ce mai amfani, ita ce mai tabbata, ita ce wacce take amfanar da mutane. Ƙarya ko ba ta da amfani, ko da an yi ta za a neme ta a rasa. Ko da an gina wani abu akan ƙarya, to ba shi lokaci kankani za ka ga ya lalace, za ka neme shi ka rasa, domin dama kamar yadda Bahaushe ya faɗa, gaskiya abin nan ƙarya fure take ba ta aya. Ko da ka ganta to sai dai ka neme ta ka rasa bayan lokaci kankani, domin dama ba gaskiya ba ce. Gaskiya ita ce wacce take dawwama, ita ke tabbata, ita ce wacce take amfanarwa. To ga mai hankali wannan misali ne da Allah ya buga domin ya gane cewa kai riko da gaskiya duk inda take, domin ita ce za ta baka tsira da kuma mafita. Duk inda ka san ƙarya ce, kai watsi da ƙarya. Ko da ta cika ido, ko da ta yi tsiri ka ganta ta yi maka abin nan, ƙyale ta, lokaci kankani za ka neme ta ka rasa. A tsaya akan gaskiya. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar cewa shine mai tabbata. Amma duk abin da yake ba na gaske ba, abin da aka gina akan ƙarya, akan barna, akan abin da yake ba na daidai ba, to baya dawwama, zai gushe, ko ba daɗe ko ba jima za ka neme shi ka rasa, zai lalace. A yi riko da gaskiya. Wannan shine abin da ayan nan take faɗa. Masu imani Su riƙe imaninsu, domin shi ne zai ba su tsira duniya da lahira. Ko da mabiya imanin da gaskiya ba su da yawa, kar ka damu da yawan, yawan ba shi ba ne, a'a, tushen kake duba. In dai gaskiya ce, ita za ka riƙe, a nan mafita take, a nan tsira yake. Duk abin da yake na ƙarya ne, ko da ka gan shi an cika titi ko an cika jama'a ko an yi kaza, ƙyale shi, ɗan abu ne na lokaci. Bayan wani lokaci za ka neme shi ka rasa, domin ba gaskiya ba ne. Ka yi riko da gaskiya, ita ce mai ainihin za ta baka ɓullewa, ita za ta baka mafita, ita ce za ta baka tsira duniya da lahira, ita ce za ta amfanar da kai. Ƙarya ko da ka ganta a hannunka ba ta ɗan lokaci ƙanƙani, wallahi sai ka neme ta ka rasa. Ai gashi muna gani nawa ɗin suka samu abin da yake na ƙarya ne, suka yi suna, suka yi kaza, suka yi kaza, amma an neme su an rasa. Amma gaskiya fa tana nan har a tashi kiyama, ba ta gushewa, tabbatacciya ce. Ita ce wacce take ainihin wato mai tushe wanda yake tabbatacce. Allah ya buga mana misali ga dukkan mai hankali da zai gane. Allah ta'ala ya ba mu hankalin ganewa, ya ba mu ikon fahimta da kuma ainihin riko da gaskiya. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan bata da kuma barna. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala, dukkan bukatunmu na alkhairi muna tawassuli da sunayenka mafiya kyau da sabobin ka madaukakai, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Duk abin da yake ya dame mu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ta'ala ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka kare jinin musulmi, ka kare dukiyarsu. Allah ta'ala ka amintar da musulmi a duk inda suke. Ƴan uwanmu a Gaza suna cikin hali na damuwa, Allah ka yaye musu. Da ko ina ƴan uwanmu suke cikin damuwa, Allah ya yaye musu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da aminci, ya ba mu shugabanni na gari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.